Wannan shi ne kuma dama shi ne babban ɗana, wannan ke bi mashi, sai wannan.
Shekarar shi nawa?
Shekarar shi 9.
Jawad mai shekaru 9 da haihuwa ya rasa rayuwarsa kwanaki kusan 10 da suka wuce a Tudun Matawalle a Sabuwar Unguwa da ke Katsina. Mazauna yankin da abun ya faru a kan idonsu sun bayyana ma wakilin Click TV yadda mutum biyu suka rasa rayukansu sanadiyar harbin bindiga da wani jami'in tsaro na 'yan sanda ya yi.
To muna nan muna ta wannan dragging din, sai ga IPO na Sabon Gari police station ya zo. Sai ne ke cewa wai ya zo ta da ƙaurayen da aka kawo asibiti. To sai likita ya ce da wannan yaron dan, sai ya ce, "Baban Jawad, shekarar ɗanka nawa?" Sai na ce mashi shekarar shi 9. Na ce kuma wallahi ɗana daga makarantar allo ya dawo. Sai ce ma ɗan sandan lalle halbi ne. Sai ce ƙarya ne, halbi ba su yi halbi ba. Sai ce halbi ne. Sai ce ai har sama suka yi halbi. Kaga sai nan take yi ƙarya guda biyu. To sai shi likitan sai ya juya mai bayan yaron saboda ya samu spinal cord injury, two gunshot, haka medical report ya gwada. Biyu lokaci guda.
Wakilinmu ya samu ganin takardar shaidar mutuwar Jawad na asibitin ƙwararru da ke Katsina. Harsasai guda biyu ne suka shiga cikin Jawad har sai da suka tsinke lakkarsa, kamar yadda yake a takardar. Abin takaici ga uwayen yaran da mazauna yankin shine yadda shagalin biki ya zo da ƙarar kwanar yara biyu da raunana mutum uku. Takalman zuwa makarantar Jawad, littattafansa da hotonsa ya zame abin jimame a duk lokacin da mahaifansa suka ci karo da su.
Ga abin da ke faruwa, har ma an je an halbi babban ɗan ɗana, wato Muhammad Jawad, ya dawo daga makarantar allo. To bayan na taho, ita uwai abin da ta ce ya ta aman jini, da ya ta aman jini sai da aman da an tashi akwai hular ce ta sanyi, tun tana tarawa hular ta jiƙe jagab, aka kai ta zubin, ta ci gaba da tara hannunta haka, wallahi sai da aman da an tashi duka. Gani wannan ma, kaga inda ka gani, ka gani.
Rike da tufafin da ɗansa ke sanye da shi a lokacin da aka harbe shi. Babu abin da mahaifin Jawad yake so kamar a bi mashi haƙƙin kisan ɗansa da ma'aikacin ɗan sanda ya yi.
Kaga inda alburush ɗin ya shiga. Kaga rigar nan duk abin gadin jini ne. Kaga inda alburush ɗin ya shiga. Gani wannan ma, kaga inda ka gani. Miye mu miye musu, miye musu? Kuma wallahi ko shirye nake, ko zan mutu, ba wanda ya isa wallahi hana ni in ɗauki matakin shari'a da su.
Umma Abdullahi mahaifiya ce mai tattare da babban buri akan ɗanta kacal namiji ya ci jarabawar zama sojan ruwa na ƙasa, amma hakan ba zai samu ba sanadiyar harbin bindiga da ya same shi a yatsu.
Sai muka ji DJ da ake ta kaɗawa a makwabtanmu an yi shiru. To ashe ɗan sanda ne ya harbi. Yaro na Abdul ya gama wanki ya fita zai mai da bokiti inda aka ya aro shi. Bisa ga wannan harbi na farko har an yi an gama, ashe sun ɗauki mai DJ sun ɗora kayan DJ. To a ƙofar gidana T junction ne, sun yi ribas za su hita da mota, sun wata mota ta taho. To a nan ne yaro na na tsaye a ƙofar ɗakin shi, wanda ƙofar shi ke kallon arewa a wajen ɗaki. To shi ne sai na ji ƙarar wani halbin. Ina jin ƙarar wani halbin, sai yarinya ta ita mai suna Zainab ta liƙa, sai ta ga ya taho da hannu yana ɗiga jini, an ebe mai yatsa. Ita dan karo da gudu tana kira na, "Wayyo mama, wayyo mama, taho an harbi Jami'u." Sai na ce mata, "Wani irin Jami'u? Yanzu ga ruwan wankan shi ya aje, yanzu zai fita wanka." Ta ce, "Wallahi mama, da gaske ne." Ina fita a bakin ƙofar gidana, maimakon in ga Abdul Jami'u lokacin nan ya sha kwana, sai na tarar da gawan mutum biyu, ɗaya hanjin shi a waje a gab da ƙofar shiga gidana, ɗaya kuma nan daga hannun hagu shi ma, shi kuma a lokacin nan a gaban mutane yake ta hararramin tahiya lahira, an halbe su.
Yanzu haka an cire ma Abdul Jami'u 'yan yatsu guda uku, wanda rashin su babban naƙasu ne ga rayuwarsa da burinsa.
Lokacin da ɗan uwana ya ƙoƙarin sama mashi aikin sojan ruwa, na ji daɗi ƙwarai da gaske. Ya rubuta aptitude test, Allah ya bashi sa'a ya tsallake ya. Sannan kuma wannan shi ma sakan abin ga result shi ma hito, Allah tsallaka. Ina ta jin daɗi a matsayina na mahaifiyar shi, Allah ya kawo mani hutu, ni ma inda zan zanna in huta, saboda ina gab da ritaya.
Sun zo sun nakasa man rayuwar shi, saboda yanzu na tabbata baya cikin waɗanda za su ɗauka a soja.
Daidai nan ƙofar gidan na aka yi wasan dijan. To ni kuma na fito, sai na tadda suna ta reverse, suna ta reverse, suna reverse da motar su, suna ta reverse da motar su, sai shiga wannan kan junction ɗin nan domin su juya su kalli gabas za su tafi hanyar su. To ni kuma sai na fito ka kowa gidanmu nan. Ni lokacin ina nan wurin, kaga haka haka nake tsaye, ga bokiti da anan, ga wasu mata yayye na matan aure sun zo ganin gida ranai, ga wannan gefe na ga yaron da aka tsinta na wanda aka kashe. To ni kuma ina daidai nan haka tsaye, to daidai nan yayo halibin, shi kuma yana tsallaken can wurin.
Rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta musanta wannan lamari. Kakakin 'yan sandan SP Gambo Isa ya ce Tudun Matawalle unguwa ce da ke ɗauke da mashaya da ɓata gari, wanda jami'an tsaron sun shiga ne don kama ɓata garin. Sai dai waɗanda aka raunana da mutanen unguwar sun musanta kalaman SP Isa Gambo.
Unguwan bamu da ƙauraye, bamu da 'yan shaye-shaye, sun san inda suke zuwa su iske 'yan shaye-shayen, ba dai nan ba.
Kuma wannan ƙyale wannan abun abun kunya ne ga al'ummar jihar Katsina. Magana da ya ta ɓata mu rai, saboda haka za mu ɗauki legal action akan police authority. Akwai constitutional right da za mu bi, sana za mu bi kuma shari'a ta addini a bashi compensation na ɗan shi, sana kuma a zaƙulo ɗan sandan da ya wannan abun a hukunta shi domin ya kawo abu gaba.
Akwai dokokin ƙasa da suka yi bayani akan yadda za a hukunta wanda ya aikata harbi ko fitar da harsashe ba da gangan ba. Jamilu Ismail, Click TV, birnin Katsina, Najeriya.